ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Ba ta kamar yanzu ba, waɗansu suna ba da shawara ya kamata mutanen Najeriya su tafi su je su samu ɗan sarkin Saudi Arabia, ya je ya samu Trump ya roƙe shi wai a bar abin da ake yi. Kaga ba Allah bai wai kuma ina gaya maka Allahu a'la wa ajallu, Allah shine mafi ɗaukaka. Da kake faɗa kake cewa sa'arna li Badar, kun ɗauki fansar Badar, alharbu sijar, waƙi ƙarfawa ne, wata ranta yanka mai wata ranta yanka guzuma. Sai ce to ina gaya maka qatalana fil jannati wa qatalakum fin nar, namu duk da suka mutu suna aljanna, na kuma suna wuta. Saboda haka yaƙin ya ƙare. Bayan an koma Madina sai ce kuma a bi su makaɗin. To sai aka riske su Hamra'ul Asad suna shirye-shirye cewa sun yi kuskure, gara su tafi Madina masu murƙushe ta, su ɗebo 'yan mata su mai da su bayi su tafi da su. To suna cikin wani sai ya samu wani raunin nukan, an zo a Maliku ibn Sinan yana tsotse masa jinin, yana tsotse masa jinin, a sa ruwa sai sake fitowa. Sai na Fadima radiyallahu anha ta zo ta ƙona kaba, aka ɗauki tokar aka sa sai jinin ya tsaya. Sannan sai na Abu Ubaida ta Ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ya zo ya sa saniyarsa a jikin wannan ƙarfan, yana ja a hankali a hankali a hankali dan kar Annabi alaihi ya ji zafi, tana fita haƙorinsa yana fita. Sannan ya sa ɗayan ta ɗaya ɓangaren, ita ma yana fitarwa yana fitarwa, yana gama fitar da ita haƙorinsa ya fita, sai zama a hatahu, wato mai gibi, amma ya samu alfarma kuma ya su kowa ban sha'awa. To bayan an yi wannan an gama, to sai kuma ɗaya daga cikin kafaran Maka sai ya ce da Annabi alaihi ya fito, yana so yau mai mubaraza. Ita kuma mubaraza in mutum ya ce wani nake kira ya fito mu kara, to wani zai karɓe shi a duniya gaba ɗaya sai shi kaɗai. To sabai sun ga wannan, in aka ce Annabi alaihi kar ya fita, su za su fita, to an samu karaya. Shi kuma Annabi alaihi ba matsoraci ba, kuma sun ga irin halin da yake ciki. To hankalin kowa ya tashi, bayan da za a iya fansassaran nan. Sai ce ba komai, sai ya fita ba akan abin hawa ba, ya fita inda aka shata, shi kwancin ya taho ba komai a hannunsa. Sai da je gurin za su haɗu sai ya haka, za ka miƙo masa kasassawa. Da ya haka ya dubi daidai mahaɗarsa ne buga masa, ya zama kamar ka saka roba a wuta, sai wu nan da na ya naɗe. Sai ce ko kaki ya tofa min sai na mutu. Suka ce dama mun gaya maka kullum tun ana maka kana gaya masa cewa kana da godiya, kullum sai ka bata kwandon alkama a kanta za ka raba shi da duniya, sai ce da kai an aqatuluka insha Allah, ni zan kashe ka. Tun da ya faɗa maka wani an tabbatar ba za ka sai ya kashe ka. To hakan ya masa alaihi salam. To sannan Ibnu Qami'ata da ya jeho wannan majajjawar ta buge shi, ya ce ana Ibnu Qami'ata, sai ce aqama akallahu, dan roƙi Allah ya murƙushe ka. Shi ma bayan an gama ya tafi garinsu, zai tafi riga, sai wa'alu isakko irin ɗan akuyan daji ɗin na dutse mai ƙarfin nan, wanda shi in kansa ya fara ƙaiƙaye sai ya duba babban dutse ya ta kara masa, sai ne ke jin sauƙi. Kawai ya sako dinga dukansa, sai da ya ragargaza shi kuma ya koma kan dutse, bai koma garinsu ba shi ma. To hakan aka yi a wannan yaƙi.
To shine Ubangiji ce wa asaitum, kuka saba wa amrahu bi tarkil markazi lil ganima, kuka saba umarnin Annabi alaihi salam da barin cibiyar da ya tsaye da ku don ɗiban ganima. Min ba'di ma arakum, bayan Ubangiji ya nuna muku ma tuhibbuna, abin da kuke so na samun nasara. To wannan yasa sai kuka bar abin da aka ce kuma kuka koma wani. Wa jawabu iza dalla alaihi ma qablahu ay mana'akum min nasrihi, shine jawabin iza. Tunda an ce hatta iza fashiltum wa tanaza'atum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, an nuna cewa ya kuma janye taimakon nasa akan ku. Saboda haka sai suka zo suka yi musulmi raga-raga. Sai Allah ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda yake neman duniya, ita ce ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku akwai wanda yake nufin lahira. Fasabata bil markazi, ya tsaya a inda aka tsaye da shi hatta kutila, har aka kashe shi, ka Abdullahi bin Jubairin wa ashabihi, kamar Abdullahi dan Jubair da abokansa ba su tara ba, su suka tsaya a nan duk aka yi musu shahada, ba su sauka ba. To wannan fa mukashafa ce ta Qur'ani. In an ce mukashafa ana nufin wai a buɗe maka wani abu gani ba. Allah ne ya isa ya faɗi komai ba rufa rufa. Kaga shi kaɗai ya sai ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kuma guri da dama ya faɗi, ya sha faɗar irin wannan. Sai ya faɗa wane kayi kaza ba shi kamata kai ba. To a matsayinsa na Ubangiji zai iya wannan, amma wanda yake ba shi ba, wanda ya zo a baya dole ya dinga risanawa, ba zai ce yanda Allah ya faɗa musu haka shi ma zai gaya musu, bai isa ba. Eh, ba a yi mu kashafa suna wani Ubangiji haka yake yi. A Uhudu da aka je da duk abin da ya faru da suratul Anfali, abubuwan duk da Allah ya faɗa musu ba wanda ya sai ga musu wannan abu, amma gyara su aka kuma suka gyaru. Sun masarafakum anhu, sannan sai ya janye taimakon ku gare su, wanda ya taimake ku a kansu sai ya ƙyale su kuma bil hazimati anhu, da karaya anil kuffar daga barin kafirai, sai zama ya janye kuma aka dawo kan musulmi aka dinga ragargazar su. Amma ba dan kuma li yabtaliyakum, dan Allah ya jarraba ku. Fa yazharul mukhlis min ghairihi, dan wanda yake da ikhlasi yake dan Allah ya bayyana min gairihi daga waninsa. Sai Allah ya ce wa laqad afa anku. To kaga su ne, amma duk wanda ya bar gurin yaƙi ya ba da baya, to in ba dan bayan abu biyu ba, illa mutahayyizan liqitalin aw illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam. Duk wanda ya haka za masa, amma su wa'annan sai Allah ya ce wa laqad afa anku, Allah ya muku afuwa. Shi kuma afuwa tana da bambanci da gafara. Ita gafaran aka yi gafara an je kiyama sai ta da ita jama'a ku da suke su ne na ƙarshe. Amma wannan kalmar Shehu ya ce madahul lahu bi shaja'a, wato yabo ne ga Annabi alaihi sha duk abin da aka yi a nitsa yake. Saboda haka duk zimamin yaƙin yana hannun shi yasa duk abin da aka yi wa musulmi Abu Sufyan ba shi nasara ba, Annabi ne alaihi nasara ba, abin da yake kiftawa a gurin yaƙin ba shi yake sarrafa shi ba. Kuma wannan abin da ya same shi a Uhudu da duk abin da ya faru da ran da zai buɗe maka tunaninsa iri ɗaya ne, nafsi ya sau taɓa girgiza ba, so ɗaya iji wani ɗar bai yi ba, zuciyarsa ta fi dutse ƙarfi, sannan kuma ta fi alhari ne laushi a lokaci ɗaya, ta fi dutse ƙarfi ta kuma fi alhari ne laushi. Shi kaɗai yake da wannan alaihi salatu wassalam. Ya ƙulu ilayya ibadullah ana rasulullahi man karrafa lahu aljanna, wani duk idawo ya farwa abokan gaba aljanna ta tabbata gare shi. Sai ce fa asabakum wallahu, sai Ubangiji ya saka muku, ai jazakum an isyanikum, ya saka muku saboda sabawa da kuka yi. Da me ya saka muku? Gamman bigammin, bakin ciki akan bakin ciki, mudha'afan muttasila bil qatli wal jurhi wa zafaril mushrikin wal irjafi bi qatlir rasul. Wannan shine abin da suka samu, gamman bi gammin shine sakamako na farko. Qatl, an kashe su da yawa, an musu hada. Wal jurhi na biyu, an musu rauni da yawa. Na uku, zafaril mushrikina, Musulmi sun samu dama sun yi ta sharɓewa, suka dinga gazarsu, suna faɗar maganganun da suke so, wala irjafi da kuma jita-jita da aka yada bi qatalin rasuli, aka ce an kashe annabi alaihi salam. Wayannan su ne bala'o'in da suka same su a lokacin, shine asabakum gamman bi gammin lakin afa anku, sai dai dai muku gafara, likai la tahzanu ala ma fatakum, domin kar ku yi bakin ciki akan abin da ya tsere muku minar gani na tafi ma ba'adu, na ganima da da kuka fara samu kuma ta kuɓuta ba ku samu ba, ku kar ku yi bakin ciki. Wala ma asabakum, kuma kai ku bakin ciki da abin da ya same ku min alqatli, da kisa, wal hazimati, da kuma karaya. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah shine masani da abin da kuke aikatawa. Hassun alal ikhlas, wannan kwadaitarwa ce akan ikhlasi akan duk abin da mutum yake. Summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asa, sannan bayan bakin cikin sai Allah ya saukan muku da nu'asan, shine gyangyaɗi, amanatan domin a samu nutsuwa. Amnan ma'a baqa isawbil khawfi, tare da akwai raguwar abin tsoron, amma sai Allah ya jeho bacci badalan minha, aw huwa al-maf'ulu, aw amanatan halin minhu mutaqaddima, aw maf'ulun lahu, ya gasha annu'asu da'ifatan minkum, sai wannan gyangyaɗin sai ya rufe wata jama'ar, wa humul mu'minuna wa kanu yumiduna tatal hajfi wa tasqutu suyufu minhum, sun zama suna wato sun ɗamfara a ƙarƙashin hujufu ko hajfu, shi wato tursu ne, kamar ana yin wannan garkuwa amma da fata tantani, za ka ganta babu itace a jikinta, babu ƙarfi. To akwai irin waɗannan da suka yi wanda ake karewa, kamar kusan wanda a yanzu za mu iya cewa irin kabido ɗin nan wanda ake yi na Fulani ɗin nan, kaga an sa an kare, daman babu itace babu ƙarfe. To akwai irinsa. Duk sai suka jingina ana cikin wannan fa suka dinga gidan da takubbansu ma suka dinga faɗuwa saboda kwanciyar hankali. Ubangiji ya musu wannan. Wa da'ifatun, wata jama'a kuma humul munafiquna, su ne munafikai, kad ahammadhum anfusuhum, zuciyarsa ta ba su wani abu da wata manufa, shine auqa alhum alal hami fala ragabata ma'ahum illa najatiha faqat. Ba abin da suke so sai dai su su tsira, ba ruwansu da musulunci ya tsira, ba ruwansu da annabi alaihi ya tsira. Yazunnuna billahi ghayra alhaqi, su ne wa Allah zato, zato ba na gaskiya ba, ai zannan gaira zannil haqqi bihi, ba irin zaton da ya kamata wa Allah ba, ai allazi yajibu an yuzanna bihi, wato zaton da ake wajaba ai wa Allah. Amma wata irin zaton suka zannal millatar jahiliya, irin zaton al'umma jahiliya. La yazunnu bihi zalika zanna illa ahli shirki aljahiluna, ba wanda zai wa Allah wannan zato sai ma abota shirka wanda suke jahilai, haisu zannu annan nabiya la yunsaru, suka zaci cewa annabi alaihi ba za a taimake shi ba. Nan har sun fara kira cewa a je a nema musu aminci a gurin Abu Sufyan, kuma mulkin ɗan Salula zai tabbata. Dama abin da yake ransu kenan. Kasan da aka je suka tabbatar yaƙin za a yi, shi ɗan Salula sai ce sun faɗi shawara suna dattawan gari an ƙi karɓa, an ɗauki ta matasa. Saboda haka annabi alaihi ba yaƙi yake ba, kawai gida zai koma. Aka yi aka yi shi ba zai zauna ba, ya jawo mutum 300. Annabi alaihi da mutum 1000 ya tafi, sai ja mutum 300 suka dawo su Madina, duk munafukai ne. Aka haƙura, sai mutan Madina suka ce muna da abokai da muke da aminci da su tun kafin musulunta, Yahudawa ne, a je a yi musu magana su ba mu haɗin kai a taimaka. Sai sha ni in zan yi addini zan masa aiki, ba na neman taimakon wanda ba shi ba. Shi yasa ake ce da annabi sau nasirul haqqi bil haqqi, in zai taimaki gaskiya da gaskiya ke taimakonta, ba ta kamar yanzu ba. Waɗansu suna bai da shawara, ya kamata mutanen Najeriya su tafi su je su samu ɗan sarkin Saudi Arabia, ya je ya samu Trump ya roƙe shi wai a bar abin da ake yi. Ya ga ba Allah bai wai ana wani tunani na wofi can. Har sun fara wannan, a je a nemi taimako na ɗan Salula Ya nema musu a fada wurin Abu Sufyan, shi kuma a sake.